أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah da ya nuna muna wannan rana ta Juma'a 28 ga watan Jumada al'akhira, bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1439, wanda ya daidai da 16 ga watan uku, watan March, miladiya shekara ta 2018. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna nan a cikin karatun wannan littafi mai albarka na kitab al-ahkam sultaniya wal wilayat diniya na shekhin malamin nan a Sheikh Al-Habib Al-Mawardi, wanda yayi game da tsare-tsaren mulki. Littafan da suke mahi yawa ga hannun masu sauraro, masu karatu, shine shafin da za mu tashi, shafi na 71. Shafi na 71. Mai irin littafi na kuma za mu tashi shafi na 74. Jama'a, satin da ya gabata, kamar da kuka sani, muna a cikin babi na jihadi, siyasa ta jihadi. Ya za a tafiyar da siyasa ta jihadi? Ya za a saka shugaba? Wace irin siyasa shugaba ya kamata ya bi? Har muka kawo inda wasu hukunce-hukunce waɗanda suka shafi mubaraza. Muka ce abinda ake ce ma mubaraza shine a irin yaƙin da ake yi na gaba da gaba da takobi kafin a fara jihadi. A tun lokacin jahiliya har lokacin musulunci, za a hito, mutum ya fito ya ce ina mai iyawa da shi, su zo a yi faɗa, a yi abin nan, duk wanda ya kashe wani, wani ya sake fitowa kafin a ba da dama a shiga jihadi, kowa ya kama wanda ya kama, a ci gaba da faɗa. Wannan shi ake ce ma mubaraza. Mun ji wani ɗan ta'adda wanda shi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi mubaraza da shi, Ubai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sauna ba, ya ce mashi bismillah. Allah maɗaukakin sarki yabba annabi sallallahu alaihi wasallam iko ya gama da shi. Muka ji a wasu daga cikin Ƙuraishawa su ma suka fito, su Utuba bin Rabi'a da ɗan shi Alwalid da ɗan uwan shi Shaiba bin Rabi'a. Shi Utuba bin Rabi'a shine baban Hindu. Suka hito mubaraza, suka yi mubaraza, Saidina Hamza ya kashe Utuba baban Hindu, shi kuma Sayyidina Ali ya kashe wannan a Shaiba, sai kuma shi wannan ya kashe Walid. Shi kuma wannan Shaiba wanda suka haɗu da shi da musulmi a Ubaida kenan, sai zama aka yi kamar abin da ake cewa mutuwar kasko. To wannan kenan. To har wa yau sai muka ji kuma Hindu, ita wannan mata Abu Sufyan, lokacin ba musulmai ba ne, ta ce duk wanda ya kashe mata Hamza cikin bayan ta tabba Wahshi kwangila cewa in ya samu kashe mata Hamza wanda ya kashe ubanta, to za ta ɗiyauta shi. Da aka zo yaƙi na abin nan, aka zo yaƙi ta abin nan na Uhud, ya zama shi wannan Wahshi yana zagaye cikin yaƙi, babu wanda yake duba sai Sayyidina Hamza domin ya cika assignment ɗin da aka bashi.
Allah ya bashi dama ya kashe Sayyidina Hamza, aka iyauta shi. Mun ji waƙar da ta yi ta alfahari, mun ji abin da ya faru. To har yanzu kafin mu koma ma ainihin siyasa, duk da cewa ko wannan hukunce-hukuncen na jihadi suna cikin siyasa ta jihadi, amma har yanzu kafin mu koma ma siyasa ta jihadi tsintsa, akwai wasu hukunce-hukunce wanda suna da alaƙa da siyasar wanda malam ya kawo muna. To don haka mai irin littafi na shafi na 74, littafan da mafi yawa muke da su shafi na 71, malam ya ce: Wa hadha aqarra alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aqrab ahlihi ilaihi min Bani Hashim wa Bani Abdul Muttalib min mubarazati yawm Badr ma'a dhannihi bihim wa ishfaqihi alaihim, wa baraza Ubayyan bi nafsihi yawm Uhud, وأذن لعلي عليه السلام في حرب الخندق والخطب أصعب، وإشفاقه صلى الله عليه وسلم على علي أكثر. بارز عمرو بن عبد ود لما دعا إلى البراز أول يوم فلم يجبه أحد، ثم دعا إلى البراز في اليوم الثاني فلم يجبه أحد، ثم دعا إلى البراز في اليوم الثالث وقال حين رأى الإحجام عنه والحذر منه: يا محمد، ألستم تزعمون أن قتلاكم في الجنة أحياء عند ربهم يرزقون وقتلانا في النار يعذبون؟ فما يبالي أحدكم ليقدم على كرامة من ربه أو يقدم عدوا إلى النار. وأنشأ يقول من الكامل: ولقد دنوت إلى النداء لجمعهم هل من مبارز، ووقفت إذ جبن المشجع موقف القرن المناجز، إني كذلك لم أزل متسرئا نحو الحزاحز، إن الشجاعة في الفتى والجود من خير الغرائز. Malam yake gaya mana a wannan a paragraph, yake cewa a nan bayanin da ya gabata satin da muka ji yana nuna muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ɗaya daga cikin family ɗin shi, cewa da Sayyidina Ali, akan yin mubaraza. Wannan yana so ya faɗa maka cewa mubaraza ba ta da komai, an yadda da mubaraza. Me hikiman mubaraza? Saboda a aika psychological abin nan trauma da tsoro a cikin abokan ƙiyayya. Har wa yau idan aka kashe wani daga cikinsu wanda suke ji da shi, psychologically za su raunana. To don haka ga musulunci wani lokaci ko da mutum ga gefen jihadi zai saka kan shi ga halaka domin a raunata maƙiya, ya halatta. Kuma wannan abin da za ka yi, sawa'an kana da tabbacin rayuwarka ta tafi ko kuma ba za ta dawo ba, duka ya halatta. Yace a nan idan muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Sayyidina Ali lokacin da Ali ya nemi izinin shi na cewa, ya Rasulullah, in yi mubaraza da wani, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji da Sayyidina Ali, sannan yana tausaya ma Sayyidina Ali, yana son Sayyidina Ali, amma ya ce mai je ka yi ala iznillah. Mun gani, ya ce Annabi ma da kanshi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Ubay ya neme shi, Annabi da kanshi ya fito ya ce bismillah. Mun gani. To lokacin aka ce Sayyidina Ali, lokacin da wani Amr ibn Abdulwud ya nemi mubaraza, wannan an ce jarumi ne na Ƙuraishawa, suka zo da shi, kuma ana jin tsoron shi saboda ya ƙware da iya yaƙi ƙwaran gaske. Da an ka zo yaƙi sai ya kira ce halmin mubarizin, akwai wanda zai iya mubaraza da shi, a zo a yi faɗa na takobi, wanda zai iya mubaraza da shi. Rana ta farko babu wanda ya karɓa mashi cikin musulmi, aka ci gaba da faɗa. Gobe ya sake kira, akwai mai mubaraza da shi? Babu. Rana ta uku ya sake cewa akwai mai mubaraza da shi, saboda kowa na tsoron shi, kuma sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba su dama su yi ba, da ya ba su dama da sun ji. Kai da ya gani wannan ba wanda ya fito, sai ya ce ina Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam. Yace wai ba ku ne ke riya cewa waɗanda matattunmu ‘yan an ka kashe ku kuna aljanna, mu kuma ‘yan an ka kuna aljanna ana azurta ku? Yana referring to ayatan wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Yace ba ku ke cewa haka ba? Sannan mu matattunmu sun zama mushe, za a azabtar da mu, ba ku ke cewa haka ba? To don me kuke jin tsoron ku fito in kan mutum ya mutu ya shiga aljanna, sannan in ya kashe wani daga cikinmu shi kuma ya iza shi wuta? Me yasa kuke jin tsoro? Kun ji wannan irin cin hanci da yake wa musulmai, ya fito a hilin daga yana faɗin wannan. Kai ƙare da ƙarau ya rera waƙa. Na gaya muku waƙa tana da tasiri ƙwarai a wajen jihadi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da irin su Abdullahi ibn Rawaha masu rera mashi waƙa. Yace walaqad danautu ila nida'i li jam'ihim hal min mubarizin. Yace nayo kusa kusa har zuwa ga rundunarsu, ina ce musu akwai wanda zai iya mubaraza da ni, akwai wanda zai iya yin fito na fito da ni. Kai ya ce wa waqabtu izjabunal mushajji', ya ce ni yi tsaye ga jarumawansu waɗanda suke ji duk suka ji tsoro, wai da musulmai yake. Yace ni tsaya mawqifal qarni wajen jarunci, shine lokacin da ake cewa tsara. Kun san an ce Hausa ma na cewa duk wanda ya fito abin nan fagen daga da warin shi, ko ba haka ba? To ya ce ni fito wurin in nemi wari na wajen da za a kecere ni, shine almunajis, wajen kecere ni, zartar da abin a kecere ni, ban samu ba. Yace kai inni kazalika lam azal mutasa ta ɗaya rana ta biyu ina neman su a zo a yi mubaraza, a girgiza juna, a kecere ni, ban samu ba. Yace to ku sani ku wanda kuke cewa musulmi ne, inna shaja'ata fil fata, wallahi jarunci ga matashi, wal judi da baiwa, yawan kyauta. Dan Laraba suna da wannan. Balarabe duk abin da kake kakkace mashi matsoraci, Balarabe duk abin da kake kakkace mashi marowaci. Waɗannan siffofi Balarabe ya ƙi su, ka ce mashi matsoraci ko ka ce mashi marowaci. Yace haƙiƙa jarumci da kyauta ga matashi, ya ce wallahi babu wata ɗabi'a da ta kai muhimmancinsu. Don shi Balarabe yana izza, yana ji kai. Balarabe ya kai cikin dare zai saka wuta, duk wani bako da ya maraito cikin dare ya zo ga masauki kuma a yi mashi garar baki. Laraba suna da baiwa ƙwarin gaske, yana wannan alfahari. To me ya faru? An ka ce faqama Aliyu alaihi salam fasta'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil mubaraza fa'azina lahu wa qala ukhruj ya Aliyu fi hibzillahi wa iyazati. Yace lokacin da Aliyu ya tsima ya ga ana wa musulmi cin abin nan na walakanci, wannan abin shi muke buƙata ga mutanenmu. In ma babu jihadi na abin nan, mu yi irin wannan jihadi lokacin da ake wa mutanenmu walakanci, ana abin nan namu, mun shige gidaje saboda ba mu son kuɗinmu mu ɓata kuɗinmu, ba mu son a ce muna da rigima, ba mu son a ce mu abin nan muna da vigot na addini. To kun ji abin da Sayyidina Ali ya yi. Ana jin tsoron wannan jarumi, Sayyidina Ali ya fito ya ce ma ya Rasulallah, ina neman izininka ka bani dama in kara da wannan kafirin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aliyu, fita ka je akan tsarin Allah da tsarewa Allah, tsarin Allah da tsarewa Allah, ka je kai mubaraza da shi. Sai Sayyidina Ali fa kharaja, shi ma Sayyidina Ali ya fito. Kun san waton in an ka fito kai ma in mutum shi ne, muna buƙatar masu karatu, muna buƙatar da abin nan. In ma ka tsima ya zama kana da karatu, kana da abin nan, babu inda kake da na ƙasa. Yanzu ku duba ko irin wannan abubuwan da suke muna, irin wannan matasan da muke ji waɗanda suna da isasshen karatu, suna da isasshen turanci, da shi ne muke neman 'yan jarida wanda za su yi muna maganin cin mutuncin da ake muna. Amma komi zuciyarka da kake da shi, in kana da ɗan guntun turanci baka iyawa, sai a rena ka, kana ma psychologically you are defeated, sannan kana jin wani weak point. To Sayyidina Aliyu kafin ya hito sai da ya bashi ansa ga tambaya.
Jama'a, ku dubi inda kuke gane cewa ka ba mutum ansa da komi ya fito da shi kana da irin shi. Lokacin da in faɗa da Fulani da mutanen ina ne, mutanen Maiduguri, lokacin da Sayyidina Usman ya zo yana jihadi, Kanem of Borno, Sheikh of Borno yake challenge din shi, yake cewa ya kake haɗa mata wuri ɗaya ana neman ilimi? Sannan ya kake cewa a yaƙi abin nan sarakunan ƙasa Hausa while suna sallah? To kun san Kanem of Borno gida ne na ilimi, gida ne na karatu. Sai su aiko leta da kuma a waƙe. A kowane yare waƙa tana da wahala. A yare ne na Hausa, yare ne na Turanci, yare ne na Larabci, duk wanda ke iya gane waƙa a wani yare to ya iya wannan yaren. To in sun tashi sai su yi su aiko da waƙe da Larabci, su aiko ma Sheikh Usman, suna challenging ɗin shi, don mi kai kaza, don mi kai kaza. Shi kuma Sheikh Usman sai ya sa Abdullahi Gwandu, malamin Afirka, sai ya ce ya Abdullahi, ba su ansa daidai da suka ba da. Kun san abin da Abdullahi ke yi? Daidai irin waƙar, kalar waƙar da suka aiko da ita, da irin rhymes ake ce mai komi, suka kafiyar da suka aiko da ita, exactly yake abin nan. Don haka babu rauni. Don haka muna buƙatar mutanenmu su yi karatu. Yanzu irin wannan matasan na arewa da aka ce sun ba wasu abin nan ultimatum na abin nan 1st October, ai kun ga suna da karatu kuma sun sa abin da suke, ba wai kawai taron yan tasha ne ba da sauransu ko yan kawai overzealousness. Sun iya magana, sun iya turanci, sun iya komi abin da ake ba a rena muna. To haka muke son mutane. To shi Sayyidina Aliyu da ya fito sai da ya ba da ansa irin waccan waƙat, exactly the same ma'aunin da ya yi ba da da the same abin da ya maida ma wancan kafirin. Mi Sayyidina Ali ya ce? Ya ce abshir ataka yujibu sautak fil hazahiz ghayr ajizin zuniyatin wa basiratin yarjul gadata najata fa'izi inni la arju an uqima alayka na'ihatal janaizi min ta'anatin najla'a yab haru dhikruha inda alhazaizi. Yace abushir, ina maka bushara kai Abdu, wannan mutumin da ka zo ka ce ba mu iyawa, musulmi matsorata ne, ina baka bushara, wanda ke karɓa masautinka ya fito, gashi ya hito yana jijjiga, kuma ba rago ba ne, mai ƙarfi ne. Ya ce yana da niyya, yana da azuma, yana da basira, ya ƙware. Ana son idan za ka abin nan naka kaka gwada mashi rauni, dan ga abin nan ana son alfahari. Za mu ga wajen wani gaba inda wani sahabi ya yi alfahari, ya zo yana takama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya son wannan tafiya sai a irin wannan wurin. Don haka maƙiyinka kaka nuna mashi rauni. In kana tare da maƙiyinka babu wani humbleness. Duk turancin da kake da shi kware shi, duk wanda ya hikima da kake da ita kware ta. Amma mu yanzu abin da ke damun mu, mun zama maraunata, masu rauni a gaban maƙiyan mu, ba mu iya abin nan. Kaga mutum ana zagin addinin shi, ana abin nan, yana dariya. In ma wani ya magana sai shi kama abin nan. To kun ji abin da ya ce wannan ya zo sai na Ali yake cewa, ya ce ni wallahi ba rago nake ba. Ya ce inni la arju an uqima alayka na'ihata, kare da karo abin da nake son in yi gare ka, in tara taron masu kukan mutuwa a kanka. Me ke nuhi? Waton kamar shi yana kallon shi gawa. In tara maka mutane masu kukan mutuwa a kanka shine zan yi maka kai wannan da kake abin nan. Sannan zan yi maka wani rauni wanda duk wani mai siffantawa bai iya siffanta wannan raunin da na yi maka, saboda tsananin musibar da zai yi maka. Sai da na Ali ki faɗin wanka. Kun ga izza, kun ga abin nan. Ai wannan shine ƙasashen Turawa suka kware da shi wajen abin nan. A zo a ce muna da jirgi wanda in ya zo dammare ku zai abin nan. Ha, America mi ta ce cewa ta yi ko mina ne dan lokaci kaɗan, ko akwai awannin da ta ba da za ta gama da Iraki da Saddam. Sai gashi abin nan a ƙarshe sun hita kunyatai kunyatai, ba su iya komi ba. To haka ake so.
Kun gani? To don haka bayan wannan, kun gani wannan waƙar da ya yi, Sayyidina Ali ya yi baiti huɗu masu nauyi, masu abin nan da vocabulary, dan kai da jin hazahizi ka san akwai kalmu, kai ka san ba abin gaba irin su Patrick ɗin nan ne mai turancin na ba a gane ba. To shi wani ana gane shi, ya ce hazaizi, kai da jin hazaizi ka san babu sauƙi. Kai da jin abin nan ta'anatin najla'a ya buhuru ya baharu zikirwa inda hazaizi, kai da ji ko baka iya larabci ba, wallahi ka san cewa wannan abin ba sauƙi gare shi ba. To Sayyidina Ali ya faɗi wannan. Dama Sayyidina Aliyu ga jarunci, ga ilimi, kun gane ku, ga kwarjini Sayyidina Ali. To me ya faru? An ka ce wata jawala wa sarat ajaja. Kai, ana fama da vocabulary yau. Ajaja, kaji wani ajaja kamar irin wani yaren Najeriya, dan yaren Najeriya irin shi ne ake yi da ƙarhi, ajaja. Ya ce wallahi sai wata ƙura ta tashi, ah fatuhumal anil absaru, gaba ɗansu suka ɓace saboda ƙura, ba a ganin Sayyidina Ali, ba a ganin wancan kafirin. Sun manjalat anhuma, sai can bayan ƙura ta ɗan sassauka an fara ganin su. Wa Ali alaihi salam sahu sayfahu bi saubin amrin wa huwa qatilu. Sai ga Sayyidina Aliyu ya ana aka gan shi yana shafar takobin shi da tuwahin shi wancan kafirin, ya gama da shi yana ƙasa. Ya ce hakahu Muhammad ibn Ishaq fi magazihi, wani babban malami na tarihi shi ya kawo wannan kissa. Kun gani? To wannan abin da yake son ya haɗa mai ce fadalla hazanil khabarani ala jawazil birazi ma'a tagaririn bin nafsi. Yace wannan ɗaya ya ishe ka ya zama maka hujja na cewa ya halatta idan mutum ya yi mubaraza a fito da shi a abin nan nashi. Don haka ko gobe jihadi ya fara, ana son jarumi wanda za mu ga sharuɗan mubaraza, don ba kowa ke irin mubaraza ba. Jama'a, na mun gaya muku cewa jihadi har ila yawmil qiyamati bai karewa, sai dai jihadi yanayin jihadin ya canza, ko na faɗa na gaba da gaba, ko na alƙalami, ko na magana, ko na mi, kullum musulmi suna cikin jihadi, waza ka fahimce shi ko baka fahimce shi ba. Don haka yanzu irin wannan mubaraza ɗin ita muke buƙata. Wanda ya fito yake ta'addanci ga addini, ka yi mubaraza in ka shirya, ko da rayuwarka za ta abin nan, ka yi sacrifice ɗin aikinka, ko za ka rasa aiki, wallahi Allah ya buɗe bakin nan zai, Allah shi zai ciyar da kai, shi zai ciyar da kai. Mun ga da yawa nan a wannan abin nan state capital, wani director a wata ma'aikata cikin wannan ma'aikatoci ya yi ɗauki ba daɗi da wani kafuri, ya sa aka yi mashi ritayar dole. Sai gashi wannan da ya ɗauki ba daɗi da shi, sai gashi Allah ya ɗaukaka shi ya ba shi gwamnan jihar su. Wanda suka FCDA sun san magana da nake yi. Shi kuma wannan ba wai gwamna ba, gwamna ya yi mashi yawa. Wannan da yake gani ya yi ƙarfin shi yana minista abin da suka ɗauki ba daɗi da shi, gwamna ya yi shekara 8 shi wannan. Don haka duk wanda ya duka gaban Allah, wallahi yana ya tashi gaban kowa. Sannan duk wanda ya yi abu don Allah, wallahi bai tsoron kowa. Don haka mu irin wannan jihadi muke buƙata ga mutane. Kakka ɗoka wai wannan magana ana ta jihadi kana ɗoka wai ta wuce, wallahi tana nan. Sai dai yanayin jihadi kamar da ka san ko shi na physical confrontation yanzu ya canza. Can da ake magana da takobi, yanzu ba takobi ba ne, ko ba haka ba? Yanayi ya canza. To ko yanzu yadda zamani ya canza, haka za ka canza. Mala ya ce to ya nuna cewa ya halatta a yi. Ya ce an yi da uwa ilal birazi mubtadi'an faqad mana'ahu Abu Hanifa. Amma Abu Hanifa yana ganin musulmi su hara neman mubaraza bai halatta ba, amma idan aka nemi ku yi mubaraza ya halatta ku abin nan, ku yi confronting ɗinsu bai halatta ba, amma in sun kai ku ba su ansa. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa. Li'anna du'a ila al-biraz wal ibtida'i bit tatawul baghyun, ya ce saboda wannan yana ganin kamar jeha kai ne ga halaka, kuma kamar nau'i ne zalunci. Wannan ra'ayin Abu Hanifa ne. Amma mi Imamu Shafi'i ya ce wajawazahu Shafi'i, amma Imamu Shafi'i yana ganin babu komai musulmi su fara don ko da abin nan su fara da mubaraza, li'annahu izharu quwwatin fi dinillahi. Wannan yana nuna ƙarfi ga addinin Allah.
Don haka kenan mubaraza kenan. Yanzu su waɗannan da suke muna mubaraza na ko da yaushe suna attacking ɗinmu, ba ku sa hijabi, ku kai mu kotu, ku abin nan, me yasa ko yaushe muna in defensive side, mu ba mu harawa? Mun taɓa samu wani lauya wanda ya kai wata minista ta gwamnati ɗin nan cewa is a public figure, tana appearing in public abin nan da cross, wanda duniya wannan abin nan Najeriya ba a yadda ta adopting wani religion. Mun taɓa samun wani lauya cikin musulmi wanda ya yi wannan? Yanzu ba wai wani lauya shi abin nan ba, a'a, magana ake, a'a, an yi attacking din musulmi, ina lauyoyin da za su kare mu? Shine ake magana, ba wai mu muhara hidda abubuwan su laifukan da suka yi ba. Mun yi wannan mubaraza ba mu yi ba. Rauni gare mu. Duk wannan walakancin da kuka gani ana abin, wallahi laifinmu ne mu musulmi. To mala ya ce saboda nuna ƙarfi ne ga addinin Allah. Duk lokacin da ka zama kai a defensive side kake, to matsala gare ka. Yanzu misali, America an ce su sun kware wajen kai attack, su kuma kamar da muka ni ban sani, ban san harkar tsaro ba, ban san harkar yaƙi ba, amma ni kai faɗa min, su kuma Rasha sun kware wajen iya ƴan an ka kawo attacking su abin nan nashi. To da wanda ke kai da wanda ke jan faɗa da wanda shi ya iya koyewa, wai ƙarfi? To mu musulmi ko koyewa ba mu iya ba, billahi lazi. Su kwan Rasha, yan America ta kawo hari, sun iya defending. To mu ba mu iya kai attacking, sannan ba mu iya defending. Shine matsalar da muke fama da ita, more especially a wannan ƙasar. Kun gani? Faqad nadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila misli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗe ta suwa akan wannan, wa hassa alaihi, ya ƙara kwaɗe ta suwa, ya yi encouraging, ya yi recommending, wa takhayyara lahu. Mun gani? Ma istizhari bi nasiman aqdama alaihi wa bada'a bi. Duk da annabi kuma ƙare da ƙaro, annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya fito lokacin da wani abin nan nashi. Mun gani? To yau muna da maganganu da yawa, ina buƙatar minti 20. In saura minti 20 a kira sallah sai a gaya min.
Saura less than minti 20.
Saura less than minti 20 ko? To gashi karatun kuma lalle yana da yawa, bari mu ɗan ƙara kaɗan. Ya ce haka Muhammad ibn Ishaqa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zahara yawma Uhudin bayna dir'aini wa akhadha sayfan fahazzahu wa qala: man ya'khudh hadha as-sayfa بحقه؟ فقام إليه عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال: أنا آخذه بحقه. فأعرض عنه، ثم حزه الثانية وقال: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ فقام إليه الزبير بن العوام وقال: أنا آخذه بحقه. فأعرض عنه، فوجدا في أنفسهما. ثم أرده الثالثة وقال: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ فقام إليه أبو دجانة سماك بن خرشة فقال: وما حقه يا رسول الله؟ قال: أن تضرب في العدو حتى ينحني. فأخذه منه وعلم بإصابة حمراء، كان إذا علم بها علم الناس أنه سيقاتل ويبلي. ومشى إلى الحرب وهو يقول من السريع: أنا الذي آخذته في رقه إذ قال: من يأخذه بحقه؟ قبلته بعدله وصدقه، للقادر الرحمن بين خلقه، المدرك الفائد فضل رزقه من كان في مغربه وشرقه. ثم جعل يتبختر بين الصفين، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنها لمشية يبغضها الله إلا في هذا الموطن. ودخل في الحرب مبتدئا بالقتال فأبلى وأنكى وهو يقول: أنا الذي آهدني خليلي ونحن بالسفح من النخيل، ألا أقوم الدهر في الخيول، أخذت سيف الله والرسول. Wannan ake ya fito da takobi yana jujjuya shi haka, yana abin nan nashi, jujjuya shi, yana girgiza shi ranar Uhud. Sai ya ce, wa zai iya karɓa wannan takobin ya bashi hakkin shi? Sai Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanda ko shi ɗaya na tsoron shi, ya ce, ya Rasulallah, ni zan ba wannan takobin hakkin shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaye kan shi.
Annabi ya koma ɗaga shi, ya jinjina shi, ya ce, wa zai riƙe wannan takobin da hakkin shi? Sai Zubair ibn al-Awwam, wani da ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, ya ce, ya Rasulullah, ni ɗin zan iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskar shi. Har su suka ɗan ji ba su ji daɗi ba a zuciyarsu, saboda sun an abin nan, Annabi ya yi offering, sun yi accepting ɗin offer, Annabi bai ba su ba. Annabi yana da hikima. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce cikin hikima Annabi ya nuna wannan abin ba sauƙi gare shi ba, ba son aka yi abin nan ba, duk da cewa ya san Sayyidina Umar yana iya yin wannan, ya san Zubair ibn Awwam yana iya yin wannan, amma bari shi ƙara ma wannan takobin tsada. Don haka sai da aka yi na uku, Annabi ya koma girgiza takobin, ya jujjuya shi, ya cewa zai iya ba wannan takobin hakkin shi? Sai wani wanda ake ce ma Abu Dujana, Abu Dujama Dujana Simak bin Kharasha, wani babban jarumi ne wanda shi in ya tafi jihadi ma shi bai da maniyar dawowa. In an dawo oho, in ba abin nan, an ce duk lokacin da aka je yaƙi aka ga ya saka ƙyalle ja a goshin shi ya ɗaure haka, to an san za a yi bala'i. Abu Dujana ya ce, ya Rasulallah, ni zan ba wallahi wannan takobin hakkin shi. Mun gani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Annabi, me hakkin shi? Annabi ya ce, shine ka yi jihadi da wannan takobin har sai ya lankwashe. Sai sa wannan da ya fita ko shi ya girgiza kan shi, ya yi alfahari. Ana son alfahari wajen jihadi. Don haka in kuka zo can na lokacin ana zaune lafiya aka abin nan cewa abin nan, amma in ka zo wajen jihadi sai ku ce yes. In an zo wajen fito na fito, ɗan jarida wanda ya kware sai ya ce, kun manta lokacin da Turawa suka zo mu ba zindir muke ba, muna da tuhahi, muna da tuhan asiri. Kun manta cewa muna da structure ta mulki wanda abin nan da muke ciki? Kun manta cewa mu ba mu ɗauki duniya wani abu ba? Kun manta da cewa wannan abin nan da kidnapping da shan ruwa jinin mutane da abin nan da baby factory duka smuggling ɗinsu an kai muna daga a wajen arna, mu ba mu da wannan ɗabi'a? Kun manta da cewa musulmi bai ɗauki duniya wani abu ba? Kun manta da cewa mu ne misali gare ku a wannan ƙasa? Wanda ya kamata kai alfahari jama'a, ba wajen humbleness ne ba irin wannan wajen jihadi. Ka faɗa mutane abin da kuke da shi, abin da kuke ji da shi, musulunci ya yarda da wannan. Shine ya ce Abu Dujana da ya hito ya ce, wallahi ni ne ɗin da Annabi ya ba wannan takobin, don ya ce da kaifin shi Annabi ya bani. Ya ce lokacin da Annabi ya ce wa zai ba wannan takobin hakkin shi, nace ni ne, ni ya Rasulala, kuma ya bani. Ya ce kuma na riƙe wannan takobi da adalci da gaskiya, wallahi zan ba wannan takobin hakkin shi. Da girman Ubangiji mai rahama zan yi aiki da shi tsakanin talikai. Ya ce zan gabas da yamma, dama da hagu, zan juya da wannan takobin. Aka ce lokacin da ya fito yana takama, yana tafiya ta izza da takama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya, ya ce wallahi irin wannan tafiya Allah baya son ta sai irin wannan wurin. Saboda kai jinjina kan ka tsima kanka, ka tsima musulmi. Lokacin da ka zo kana abin nan, za a tsima abin nan. Kun gani, ana so a tsima musulmi domin su tashi su aiki. Ku duba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ya tsima mutane, mata duk da rowar da suke ciki, sai ga mata suna ta je dan abin ga zina, abin dan kunnen zinarin su da abin nan nasu. Irin sahabban manzo Allah sallallahu kuma an ka tsima su wallahi sai a daɗe har aje ayi aiki. Amma mu tsimawan mu wallahi ta iyaka ba ta awa guda da an tashi annuwar mutum ya je gidan shi, tsima wannan ta abin nan. Da wani an ce a tahi a yi rubutu, yana zuwa gida, wallahi dai na zuwa gida an ce mai abin nan shikenan. To sahabban Annabi wallahi an ka tsima su wallahi dadewa ta sai an gama yaƙi an dawo, sannan wannan tsimar za ta tafi. Kuna ji ko jama'a ko? Ehen. Ba dan malanta ba da na gwada muku yadda malaminmu, ina tuna a Sudan, ya gwada mu irin wannan yadda ake tafiya ta takama. Kun gane ko? Ba zan gwadi ba. Duk mai so ya je makaranta. Mu makaranta ni ba masallaci ba annur ba wajen ni cika lokaci. Wallahi kasan mu ni bari da iyaye na da kanne na suna kuka na ne karatu, sai an ka gwada min wannan takamar da shi wannan sahabin yayi. In kama kana so ka je ka yi wannan karatu.
Eh, a wannan makaranta, a inda makaranta ce, mu yanzu malamin mu duk abin da ce mu wallahi muna yi. Amma na ai wasu gani suka ma wanga dan ta'adda ne, ko wannan bai bisa abin nan, wannan yaro ne bai san abin nan ba, shekaru ɗan kaɗan ne gare shi. Wallahi a kun gane ko? Malami muke gami. Don haka duk mai so ya je makaranta ya koyo wannan abubuwa, mu mun karanta da practical aspect, ya zo gwada mu ne da ake kai har doki in za ana wajen yaƙi akwai takamar da ake koya mashi, ya yi takama yana tinka tinka da abin nan. In kana son ka ɗan gane wani aspect da ita, doki waƙoƙin ɗan ƙwairo zai faɗa mai da abin nan. Yes, dan ta nan mutane ke abin nan. Kun gane ko? Annabi ya ce wallahi wannan shine abin da wannan me yake da suna Lukmanul Hikima yake gaya ma dan shi, ya ce ya bunayya la tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. Kada ka tafi da kana takama kana abin nan, komi baka iya kece ƙasa ka yaga ta, sannan baka kai girman dutsen duwatsu ba, ga irin wannan dutse kai mai din me kake kai in duk yadda mutum yake jin kanshi yanzu jama'a da ya shigo masallacin ne sai ya ga masallacin na ya dwarfing din shi. Ya yana cikin concept na a daga wuraren ibada domin ya yi dwarfing ɗinka, Allah akalla komi abin da haka ji kila kana shigowa kana cikin annur kayan ka tsallako sai ka ga alert na miliyan 2, na miliyan 3, sai ka wallahi yes, kana abin nan, kana shigowa sai ka ga masallaci ya yi dwarfing ɗinka. Shi ake so. To bayan wannan, kuna ji ko jama'a ko? Yace kai ni ne da masoyi na annabi ya ɗauki alƙawali, ya yi mai alƙawali, yace in zubar da jini, kuma inda na ɗauki alƙawalin nan ƙarƙashin itaciyar dabino, bishiyar dabino na ɗauki wannan alƙawari. Yace ka wallahi tun ba ma yanzu ba, matuƙar zamani a duk yaƙi da an ka zo ba za a gane fil kuyuli ba. Abinda ake ce ma kuyul, in an ka je jihadi matsorata da suke ɗan tsoro-tsoro baya suke komawa tare da mata. Kun gane ko jama'a ko? Yace akhastu sayfallahi wa rasuli, ya za a yi in koma bayan layi na baya yayin da na karɓi takobin manzon Allah, takobin Allah da manzon Allah? Yace wallahi bai yi ba. Nan ya tsima sahabbai. Kun ga abin da ake so, hikima. Ya tsima sahabbai, shi ma ya tsimu, an ka tashi an ka abin nan. Wannan abin da ake so kenan. To don haka jama'a, in har gaskiya karatu kuke, in abin nan za mu ba da practical aspect ga abin nan wani karatu. To yanzu ga ayyuka ni na zo da su. Kun gane ko jama'a ko? In dai har gaskiya ne abubuwan da muke yi da gaske muke addini muke son tambaya mu abin nan, ga ayyuka na zo da su. Allah ya samu dace. To yanzu in Allah ya kai mu wani sati da iko, inda magana da za mu tashi sharuɗan da ya kamata shin mubaraza, wa ya kamata yin mubaraza? Ba kowa ya kamata yin mubaraza ba. Yanzu ya zagi musulmi sai mu mu ɗoko, bai kamata ku ɗoko wanda bai iya bayani ba, bai iya magana ba, instead of ya tafi ya fitar da kunya sai ya zo ya jawo muku kunya. Kun gane ko? Musulmi sun malamai suka ce kai ko ma mutum yana da ɗan nauyin magana ko bai da basira, kun san wani akwai in ka bashi takarda wallahi shi na iya rubuta ta kamar mangofa ka ya rubuta ta, amma in ka ce shi magana ta baki baya da wannan hikima. To sai an dubi waɗannan abubuwa. Ashe in ma za mu na jihadi ko wani a duba inda ya kware, wanda ya kware wajen aikin jarida ya je ya rubutu, wanda ya kware wajen harkar lauyanci ya je ya yi kariya, wanda ya kware wajen tada ƙura da irin abin nan. Akwai wanda shi 24 hours yana kan internet kuma yana mutane kila 40,000 na bin shi, ko shi is an asset, a je a yi amfani da shi, shi ma jihadi zai yi. Mun gane ko? Wani kuma shi bai iya surutu, yana nan quiet, amma dukiyar shi ba komi ba ce. Duk abin da za a yi na addini ko nawa ake buƙata ku haɗa mashi, wallahi yana iya sponsoring, amma fa baka jin bakin shi. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, to wannan.